Malam, mai tambaya mu na farko yana tambaya ne, malam, menene matsayin amsa waya yayin da liman yake huɗuba a masallacin Juma'a?
A sallar Juma'a ibada ce mai girma da musulmai kan je su taru guri guda a bayan limami guda a ranar Juma'a.
Na'am.
Shi kuma limamin ana buƙatar da ya faɗakar da su abin da zai amfane su duniya su da lahirar su a wannan rana gabanin a shiga sallah.
Na'am.
Duk da yake cewa ita huɗubar Juma'a tana daga cikin ɓangaren sallar Juma'a, domin idan aka yi sallar Juma'a ba huɗuba, ba a yi sallah ba.
Na'am. Na'am.
Duk da yake cewa Ƙur'ani dama ya ce in ana karanta Alƙur'ani a saurara a ji.
Tabbas.
Idan kuma ana karanta hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in Manzon Allah ne yake karanta zancen nasa da kansa yake magana, idan mutum ya ɗaga murya sama da muryar Manzon Allah, hakan zai iya caɓe masa aikinsa ya bar ma musulunci ba tare da ya sani ba.
Yake magana. Na'am. Ya lalace.
Imam Malik ke cewa wannan lokacin da Manzon Allah ke raye kenan. Amma bayan rasuwar Manzon Allah, idan majalisi ana karanta hadisin Manzon Allah, wannan ladabin da ake wakiltar Manzon Allah ake karanta zancensa, dole kai ma ka zamto ka ladabtu da shi.
Allah alaihi wasallam.
In ka ƙi yin haka, zai iya wargaza maka aikinka. To duk da wannan da ya ce shi liman a Ƙur'ani ne da hadisi, sai abin da ke haɗawa na bayanai don ya fito wa mutane da saƙon, su ne abin da ake sa tsammanin za a ji daga gare shi a ranar Juma'a in yana huɗuba.
Inna lillahi. Hadisi yake karanta. Dan liman. Na'am.
To banda haka kuma sai shari'ar Musulunci, saboda mahimmancin wannan lokaci da irin yadda ake so ka ba da hankalinka ga abin da ake faɗa.
Na'am.
Manzon Allah ya sake yin samfurin hadisi sabo cewa man takallama yawmal jumu'ati wal Imamu yakhtubu laysat lahu jumu'a wallazi qala li sahibihi ansit faqad laga.
Inna lillahi.
Cewa wanda ya magana a ranar Juma'a liman yana huɗuba, wannan ba shi da Juma'a.
Na'am. To.
Malamai suka ce ba shi da ladan sallar ba shi da ladan sauraron huɗuba, ba shi kuma da ladan sallar Juma'a cikakkiya.
Inna lillahi.
Ina karan bana wanda shi an ce ya shiru, amma tunda ya ga an yi ba daidai ba a wannan gabar, cewa aka yi in ma ka ga an yi ba daidai ba, kai dai ka ja bakin kai shiru.
Da shi zai faɗa.
A nan gurin babu maganar umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna. Kai so ake yi ka tara hankalinka, ka amfani kanka da kanka da abin da liman.
Ka ji me yake faɗa.